Jawabin shugaban ƙasa Tinubu, ni a fahimta ta abin takaici ne, kuma abu ne na kamar tashin hankali, kuma na lura kaman ba a bashi takamaiman ƙiyasin abin da ke faruwa a harkar tsaro. Ya ma ƙara tunatar da ni a kan cewa kaman labarurruka da ake bashi akan tsaro kaman ba daidai ba ne. Ina danganta laifukan kamar jami'an tsaro, musamman mai bashi shawara ta ɓangaren harkar tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, wanda ina kyautata mishi zato tun ba yau ba, amma gaskiya ina tunanin kamar ba sa bashi shawara akan harkar tsaro yadda ya dace. Bisa fitowa da jawabin da ya yi a jiya kenan, ranar murnan Democracy Day, abu ne na takaici, saboda in kin duba ya yi iƙirarin cewa kusan kashi 81 a cikin kashi 100 na 'yan bindiga, musamman ma ɓangaren ISWAP da su 'yan ta'adda, an gama da su tun a shekara ta 2015, wadda in dai har haka ne, a taƙaice kin ga an ma gama da su gaba ɗaya. Amma in kin duba daga lokacin da ya hau mulki zuwa yanzu, kamar harkar tsaron ma ƙaruwa ya yi. Za ki kalli yanzu abun kusa da mu yake zuwa. Da sai dai ka riƙa jin shi yana faruwa, ana garkuwa da mutane a nesa nesan garuruwa, amma yanzu za ka ga mutanen da ma ka san su suke kusa da kai su ake kakkamawa. Yanzu za ki ga kaman shekaran jiya ko kuma sati 3 da ya gabata an kama wannan tsohon mai bawa harkan jami'in sojoji labarai, ko that is ex information officer na Nigerian Army, an ce an kama shi, an yi garkuwa da shi, wadda yau muna jin labari ya riga da ma ya mutu a hannun 'yan masu garkuwa da shi. Kin ga wannan abin tashin hankali ne.
To a naka tunani, kana ganin cewa abin da ake faɗa mishi shugaba Tinubu daban kenan da abin da ke faruwa a Najeriya, ko ya lamarin yake?
Ai ba sai ma a nawa tunani ba, duk wani mai sauraro ya riga da ya sani jawabin da abin da shi shugaban ƙasa ya yi magana akai da kuma abin da ke tafiya a ƙasa yanzu, za ki ga abubuwa ne daban-daban, hannun hagu da hannun dama ne, abu ne ma daban-daban. To wannan ya nuna cewa lallai labari da ake bashi akan harkar tsaron gaskiya ba daidai ba ne. Kuma ina tunanin kamar ma suna kashe mishi TV, ko suna kashe, ko suna hana shi ganin social media, ko suna hana shi ganin jaridu, saboda da na tabbata yana kallon jaridu, yana kallon abin da ke faruwa a social media, kuma yana samun labari ingantattu akan wannan tsaron, ba zai ma iya fitowa ya magana akan harkar tsaro ba, sai dai ya fito ya ba ma mutanen Najeriya haƙuri. Amma shi nunawa yake ma kamar an samu wani nasara, wadda ba nasara ake samu ba, ƙara shiga durmiya muke a cikin wannan harkar tsaron, wadda ni da kaina nake baki jawabi yanzu haka kike ɗauka na, ina ban tabbatar cewa ina gamawa ba za a zo a yi kidnapping ina ba, saboda yadda abun ya riga da ya zama abin tashin hankali.
To duk da matakan da gwamnati ke cewa tana ɗauka, har yanzu ana samun wato hare-haren 'yan bindiga da sace-sacen mutane a wasu sassan ƙasar nan. To a me ke kawo wannan gibi tsakanin abin da shi Tinubu ke gani a rubuce da kuma a sakamakon da ake gani a ƙasa?
To abin da yake kawo wannan gibin, abin da dai na faɗa miki, wataƙila ba a bashi labari na gaskiya akan harkan tsaro, ko kuma na biyu, jami'an da muke da su na harkan tsaro wataƙila ko suna mishi rufa-rufa, ko kuma su ma suna kiyaye aikinsu, saboda in sun faɗa mishi zai ɗauka kamar ba sa aiki yadda ya kamata, kamar yana asara ne, ko kuma yana biyan kuɗi baya biyan kuɗin sabulu, ko me ake faɗa a Hausance. Ina tunanin kamar za su yi wannan tunani, zai yi wannan tunani ne, shi sa ba sa bashi abun da ya kamata a ce sun bashi, an ɗau mataki akan wannan abubuwa. In za ki ga kamar na ga rahoto akan shi kamar minista, ƙaramin ministan tsaro, ya fito ya yi magana akan cewa 'yan siyasa ne suke amfani da kamar harkan tsaro wajen yayaɗa tsaro, in ba haka ba kamar Tinubu na ƙoƙari. Kin ga wannan abun duk abu ne wanda yana nuna naƙasu a harkan tsaro. A ce shi ministan tsaro ya fito ya yi wannan magana, duk da ma shi ya yi magana ne akan kaman ana amfani da tsofaffin bidiyo wanda ya gabata, da tsohon bidiyo da ya gabata da sabon bidiyo, duk dai harkan tsaron ne. Inda a ce an samu zaman lafiya, ko an ɗauko tsohon bidiyo an kawo, ba wanda zai ɗauka akan cewa abin da kowa ma zai ƙaryata abin. Amma da yake abin yana kan faruwa, ko da tsohon aka kawo, to lalle mutane za su gaskata cewa eh, kamar na yanzu ne. To saboda haka bai ma kamata a ce ministan tsaro, minista a wannan gwamnatin, a ce ya fito yana nuna cewa 'yan adawa ne suke ruruta kamar harkan tsaro a Najeriya, wadda su kansu ai sun riga da sun danne kamar ɓangaren 'yan adawa, sun danne su, saboda duk sun kakkama su, wasu su kulle su, wasu su kai su kotu. Bai ma kamata yana magana akan 'yan adawa, saboda a Najeriya ni a nawa fahimta kamar 'yan adawa ma babu, saboda su kansu 'yan gwamnati ma sun riga da sun danne su. Saboda haka Harkar tsaro yanzu ni gani nake fa kamar harka ta ce, harkar ki ce a matsayin ki na 'yar jarida, kuma harka ne da ya shafi kowane ɗan Najeriya, ba ma sai gwamnati ba.
To, shugaban ƙasa ya alkawarin ƙara ƙarfafa harkokin tsaro da samar da wato masu ingantattun kayan aiki. To, shin kana ganin hakan kaɗai ya isa wajen magance matsalar rashin tsaro, ko kuma dai akwai wasu matakan da ya kamata a ce a ɗauka ne a Najeriya?
Gaskiya akwai babban matakai da ya kamata a ɗauka. Wato ni a nawa ganin ba wai yawan ko ƙarancin jami'an tsaro ba ne matsalan Najeriya. Ina ganin Kayan aiki ba shi ba ne.
Da kayan aiki.
Eh to, zan iya cewa kayan aiki, amma kayan aiki ba irin kayan aiki da ake ta iƙirari a ce ana ƙoƙarin kawowa ko kuma an kawo ba. A'a, kayan aiki da ya kamata, kayan aiki na zamani wanda mutum kana nan kana zaune za ka iya controlling mutumin da ke Lagos, za ka iya controlling mutumin da ke Enugu, za ka iya controlling mutumin da ke Katsina. Ka ga akwai modern equipment wanda yanzu ya kamata a ce an kawo su an ba wa jami'an tsaron mu. Kuma gaskiya jami'an tsaron mu ma su ma suna da akwai matsaloli musamman na harkan ilimi da karatu. Za ki ga a yanzu kamar yadda ya magana, za a yi recruiting kamar jami'an tsaro kamar 'yan sanda na 50,000, jami'an sojoji. Ba wai kawai adadin ake magana ba, ana so a ɗauki mutane ne waɗanda suke da ilimi kuma a koya musu fasahan yin aiki, ko kuma in a ɗauke su ba kawai su riƙa guduwa ana training ana gudu ba. Yanzu zamani ma ya zo, ba sai ka yi gudu ba, ba sai ka je kana ta tsalle-tsalle shine training ba. A'a, ƙwaƙwalwanka ake so a yi amfani da shi wajen yin training da kuma wajen ƙara ilimi da kuma sanin ma me za ka yi. Za ki ga yawanci jami'an tsaron mu kullum za a kama su wajen ba su san ma makaman aiki ba, sai dai kawai su tozarta mutum ko su kashe mutum, ko kuma kawai in sun ga mutum an kama shi da laifi, su buƙatar su kawai su ga cewa sun nuna a social media sun yi nasara wajen tozarta mutum. Duk ba wannan ba ne, wato ana amfani da technology ne yanzu da kuma muna digital era, wato duk abubuwa ana amfani da fasaha ne wanda ba ma sai ka Ba sai ka je kana ta neman ma mutum ba, daga nan ma za ka iya eliminating ɗin mutum, za ka iya zuwa abubuwa yaƙi ma ake yi yanzu.
Fasahar zamani.
Za ki ga kamar tsakanin America da Iran ana yaƙi ne ma, sojojin ma suna ƙasashen su daban-daban, amma za ga ana kai hari wata ƙasa daban. To ya kamata ana wannan abubuwan ne, kuma jami'an da za a ɗauka a tabbatar an ɗauki mutanen da an musu training, suna da ilimi kuma sun san me suke yi, ba mutane ba ne kawai yanzu suna neman aiki don abinci. Za ki ga kamar ba a ma tantance su, kawai za a je a ɗauko da wannan da wancan da wanda bai dace ba a sa su a harkan tsaro. Za ka ga daga baya kawai in sun je fagen yaƙi, za ka ga gaba ɗaya su akan su je su kamo waɗanda ko kuma su je su yaƙi da waɗanda suke mana ɓarna, ga kuma su ne suka zama victim. Za a ƙarshen su sun tafi kuma su ba su dawo ba. To kin ga duk wannan asara ne a wajen mu. Za ki ga kwanan nan ana ta mana lahani, ana kashe mana jami'an tsaron mu, wanda zan yi amfani da wannan dama in miƙa ta'aziyya na ga shugabannin jami'an tsaro da kuma nuna musu goyon bayan mu da kuma addu'o'in mu. Amma dai still in za a ɗauki ma'aikata ko jami'an tsaro, a tabbatar an ɗauki ingantattu waɗanda kuma suna da ilimi, waɗanda kuma sun cancanta, ba kuma za su shiga aiki ba ne don su kashe yunwan cikinsu, za su shiga aiki ne saboda kishin ƙasa. Duk abubuwan da ya faɗa, ni to me wannan ɓangaren ba zan iya ƙalubalantarsa ba. Kawai ni abin da dama na ƙalubalantar shi a ciki shine nasarar da ya yi iƙirarin yi. Ni a nawa tunani, idan har za a iya kashe 'yan ta'adda 13,000, ina ganin kamar ma an gama kashe rabin 'yan ta'adda. Saboda ni a nawa tunani gaba ɗaya 'yan ta'addan ba su da wannan alƙaluman da ma ake tunani. Wai mutane ne wa'inda kawai muna nuna tsoro ne yake sa muke musu ganin suna da yawa, amma a zahiri ba wani yawa ba ne da su har wa'inda ma za a ce za a ji tsoron su gaba ɗaya. In kin duba za ki ga muna da kusan sama da 'yan sanda 300,000 da kusan 80 a taƙaice a na faɗin Najeriya gaba ɗaya. In kin duba kuma shi shugaba Tinubu yana iƙirarin kawar da kamar 'yan ta'adda, zan iya cewa a jimlar su gaba ɗaya kusan 124,000 a jawabin da ya faɗa, wanda kuma ni a nawa tunanin kamar alƙaluman kamar ba shi ne ya gani da idonsa ba, kawo masa akai. Kuma a nawa fahimtar kawo masa da aka yi kamar dai ruɗani ne, kamar an ruɗa shi ne, kamar dai jawabin da na miki da tun da farko, ba a bashi alƙaluman da ya dace. Kuma yanzu an maida harkan tsaron a nawa fahimta kamar harka ne na neman kuɗi. Mutane ne kawai ake amfani da su wajen kamar business. Za ki kalla yanzu ana recruiting ɗin mutane, kuma har ma an ɗauki sana'a, an ɗauke shi kamar sana'a. Kuma babban matsala ma da yake faruwa shine mutanenmu su ba su sani ba, yaɗawan da muke ta yi a social media, instead of mu mu dinga kushe abin da suke yi, yaɗawan da muke yi muna nuna kamar muna tausayin waɗanda aka kama. Mu ba mu sani ba, impliedly muna ƙara promoting nasu ne.
Saboda duk abin da zaka dinga yaɗawa kamar kana promoting na abu ne ko kuma kana tallata abu ne. To su kansu 'yan bindiga abin da suke buƙata dama a riƙa yaɗa wannan bidiyoyin, a riƙa nunawa akan cewa ga abubuwan da suke yi, saboda yana ƙara musu nasarori kuma yana ƙara musu kuɗaɗen shiga. Ya kamata harkar tsaron nan ba wai ya rataya kaɗai akan shugaban ƙasa ba ne, ba kuma ya rataya kawai akan ko shugaban jami'an tsaro ba ne. Ni da ke da dukkan ɗan Najeriya, harkan tsaro ya rataya a wuyanmu ne. Faɗa ne ya kamata a ce ya kamata kowa a ce ya tada kwalarsa ya yi faɗa da wayannan 'yan miyagun, saboda da ni da ke da wane wane kaza duk ba mu tsira ba. Harka ce wadda ya shafi kowa, duk da ma an san cewa ita harkar tsaro ya rataya ne akan wuyan gwamnati. To amma na Najeriya ɗin ya fito daban, ya rataya ne akan kowa da kowa.
To barista, idan muka duba cewa kai a masani ne ta ɓangaren shari'a, ko akwai wata doka da ta tabbatar da cewa idan aka kama 'yan bindigan nan za a iya wato ɗaukan matakai na nan take wajen wato a ɗaukan matakin gaggawa saboda kawar da su a doron ƙasa?
Ai ba magana wai doka, doka ai tana nan a shimfiɗe, ai doka tana nan kuma doka tana aiki. Kawai dai yanayin yadda ake sarrafa dokar ce take da matsala. Ai shi ba wai ɗan bindiga ba, kowaye da ake zargin shi da laifi ana ƙoƙarin a kai shi kotu a ƙarancin lokaci shine awa 24. Idan kotu ba ta kusa sai a kai shi kotu zuwa awa 27, baya wuce wannan lokacin. Shi sa akwai lokuta da aka ware musamman saboda in fact ma duk abin da ya shafi criminal trials ba a ma so ana jinkirtawa.
To amma kuma a Najeriya yanzu an ga yadda ake ɗaukan wato a matsalar 'yan ta'addan nan, sai a dinga yawo da shi, ko idan aka ce an yi garkuwa da wani, an kama waɗanda suka yi garkuwa da shi, ko kuma an tarar da kwanakin baya mun samu labarin cewa akwai wani malamin Islamiyya da ya kashe wata yarinya Anifa a birnin Kano na Najeriya. To ake ganin cewa ire-iren waɗannan mutanen da ya garkuwa da ita ya kashe ta, amma har yanzu wato shari'ansu yana kotu ba tare da cewa an ga cewa an kashe wannan mutumin an yi ɗauki matakin da ya dace a kan shi ba. Wanda hakan kuma yake sawa ake ganin kamar cewa a shari'an gwamnati ba ta ɗaukan matakan da ya dace nan take.
Wato kar ki ga wannan laifin gwamnati kuma kar ki ga laifin shari'a, laifin dokokinmu ba wai laifi ba ne, tsarin dokokinmu ne haka. Wanda shi duk mutumin da ya aikata laifi, duk laifin da ya aikata, ko yanzu ne ka kalli mutum a tsarin dokar mu, ba ni na faɗa ba, ba ke kika faɗa ba, ba kuma gwamnati mai ta faɗa, dokar ce akan cewa duk mutumin da ake tuhumarsa da laifi, ko da ya aikata laifin, ka gan shi yana aikata laifin, to a fuskar doka ba mai laifi ba ne sai idan kotu ne ta tabbatar da laifinsa. Kuma akwai tsarake tsari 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 da yawa da kuma mataki da ake bi wajen tabbatar da laifin mutum. Akwai shari'a da na yi wadda ni mutumin ana tuhumarsa da fashi da makami da kuma kamar sace wasu abu, mashin zan iya cewa. Aka kai shi kotu, da aka kai shi kotu har kotu ta yanke masa hukuncin rai da rai, sorry, death penalty zan iya cewa, kamar kisa ma aka rataya aka yanke mishi hukunci. Amma daga baya da ni da kaina na kai kotun ɗaukaka ƙara, da yake na bi mataki, daga baya sai kotun ɗaukaka ƙara ta fahimci cewa wannan mutumin kwata-kwata ma bai yi laifi ba, duk abin da ake zargin sa ba laifi ba ne, kuma bai ma aikata laifin ba. Ashe daga baya da aka zo aka yi bincike, sharri aka zo aka yi masa, kuma kamar familin su ne suka zo suka mai sharri, sannan kuma kotun ɗaukaka ƙara ta ce a sake shi gabaki ɗaya. To in kin duba tsari ne da muke ciki na doka, ba ni ne dokar nan ba, ba ke kika yi dokar ba ma, ba kuma gwamnati ne ta yi doka. Wato 'yan majalisar mu ne nan suka yi wannan doka. To akwai tsarurruka da ake bi. To in kin ga yawancin shari'a ya jima ya jinkirta, yawanci hanyoyin da ake bi wajen tabbatar da mai laifi ya yi aikata laifi, to a nan ake samun matsala, ba daga gwamnati ba ne.
To idan za a yi nazari kan shekaru 3 na gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fuskar tsaro, menene manyan nasarori da kuma manyan ƙalubalen da har yanzu suke buƙatar a magance su a Najeriya?
Ai duk wani nasara yana ƙarƙashin tsaro. Wato ko wani Najeriyan ya ƙara ginawa, ƙarshen nasara kenan. Idan akwai matsalar tsaro, to ba wanda zai kalli wani Najeriyan da ya ƙara gina ko shi ko kuma an samu wata nasara. Ki fahimci tsaron shine babban nasara. Yanzu duk irin abin da shi shugaban Tinubu zai, in bai magance wannan matsalar tsaron ba, to zai yi wahala wani ya iya nuna wani abun bajinta ko wata nasara da ya samu, saboda duk nasarar da ka samu tana ƙarƙashin tsaro. Yanzu rayuwata da rayuwarki tana cikin hatsari. To menene kuma abubuwa da zaka ƙara ɗaukansa a matsayin wani nasara a ɓangaren wannan gwamnati, tunda tsaro na da tsaronki yana cikin tashin hankali?
DCL.
Hausa, Hausa, Hausa.